Da wata a ƙasa, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi bata yi wani baccin kirki ba saboda fargaba da zulumi. Prof na fita sallar asubahi ta sako ƙasa kai tsaye benen Hafiz ta nufa, ta san mai bi bayan barin su falon ya shigo. Tana tura ƙofar ɗakin ta buɗe ta shiga ɗakin da sauri ta mai da ƙofar ta rufe. Fitila ta kunna ta hango shi kwance a bed ya lullaba jikinsa da bargo kansa, ta je ta tsaya ta ɗan ɗaga murya tana kiran sunansa. Hafiz! Sai da ta kira shi sau uku sannan ya buɗe idonsa cikin mayan bacci da zafin zazzaɓi yake kallon ta. Mami ganin yadda ƙwayar idonsa ta jirkice ta yi jawur sai gaban ta ya faɗi. Zama ta yi kusa da shi ta ɗaura hannunta saman goshinsa, wani irin zafi rau ta ji. Ta yi saurin cire hannunta, murya na rawa ta ce, "Hafiz, so kake ka kashe kanka akan abin da bai kai ya kawo ba?" Shiru yayi kawai yana kallon ta. A wannan lokacin da zai samu yayi kuka da zai so hakan saboda yanda yake jin zuciyarsa na yi masa wani tuƙoƙi. Momi ta ce, "Me yasa jiya ka kashe wayarka kuma baka shigo da wuri ba? Na jima a falo ina jiran dawowarka, sai haƙura na yi na je na kwanta." Idan ɗaya girarsa guda ɗaya yana ɗaura hannunsa a goshinsa ya ce, "Momi, ba ni da lafiya wallahi, ban san sanda bacci ya ɗauke ni a ofis ba." Ta ce, "Ba sai ka faɗa ba mai son yini guda gashi nan duk kamanninka sun sauya, kamanninka ya canza. Wannan wace irin rayuwa ce?" Ajiyar zuciya ya sauke ya zara bargon jikinsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Mami, bari na yi sallah sai mu yi maganar. Na san abin da ke damun ki." Ta bi shi da kallo yana tafiya yana haɗa hanya kamar ɗan maye. Sauka ta yi ƙasa a lokacin gari ya ɗan yi haske don har Ladidi mai aiki ta zo ta shiga kicin ɗin ta faɗa mata abin da za ta yi musu na kari, ta fito ta zauna a falon tana jiran sakowarsa. Hafiz kam na shiga toilet amai ne yake ce masa ya da kufa ya dinga yi kamar zai amayar da 'ya'yan hanjinsa. Sosai ya galabai ta yi daddafa yi wanka da alwala ya fito ya tada sallah. Ko dai idar da sallar kwanciya ya kan daddumar a maimakon ya sauka kasa ya mamanta da maganar Momi. Dan jikinsa ya yi wani irin bala'in rikicewa. Farab ya shigo cikin jallabiya fara da carbi a hannunsa ya ga Momi zaune cikin damuwa. Bai wani nuna damuwarsa ba, ya zauna kujerar da ke fuskantar ta. Momi cikin ƙoƙarin kauda damuwar da ke damunta ta soma gaishe shi, ya amsa cike da kulawa da tambayar ta rashin bacci. Kallonsa kawai ta yi ta gaza cewa komai. Ya ce, "Jiya haka kika yi ni kina juye-juye kin kasa bacci, haka kawai kin ɗauki damuwar wanda bai damu da ke ba kin saka a ranki. Idan wani ciwo ya kama ki ina mai tabbatar miki da cewa shi wanda yake yi domin sa bai dame shi ba." Ta ce, "Haba yallaɓai, ba haka ba ne wallahi, ni bana son in ga kana samun saɓani kai da ɗanka. Duk sanda ka tsaya kai da fata kana magana ɗaya, shi ma Hafiz ɗin sai ya tsaya kai da fata da maganarsa. A rasa wanda za a tursasa a cikin ku. Ina ganin ta wannan gefen ku yi tarayyan hali kai da Hafiz ɗin. Ka yafe min, amma wannan kafiya da aƙidar da kuke yi bata da daɗi wallahi." Farab ya zuba mata ido yana kallon yayi wani irin kicin kicin da rai. Ya ce, "Rahama ne yake kira mai kafiya da taurin kai yau?" Mummy ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ban faɗi wannan maganar ba domin in ɓata maka rai, ka yi haƙuri." Girgiza kai ya shiga yana kallon ƙasan kafet tsayin mintuna 5 babu wanda ya ce komai. Ya dago kansa yana kallon ta yadda ta ga fuskarsa sai da gaban ta ya faɗi. Ya ce, "Ya shigo gidan ko kwana yayi a waje?" Da sauri ta ce, "Yana sama, yanzu na sako, baya jin daɗin jikinsa ne." Ya ce, "Abin da ya dame ku ne ke da shi. Ina so da in tabbatar miki da cewa babu gudu babu ja da baya. Wallahi wallahi wannan maganar da zan furta ta a yanzu matuƙar kika ga bata tabbata ba to ki kaddara bana raye a duniya. Hafiz ba shi da mata sai Asiyatu." Mami ta kalle shi cike da ɗimbin mamaki, bakin ta na ta ce, "Yallaɓai, wannan irin hukuncin ne? Yarinyar da ba a san cikakken asalinta ba ita za ka aura wa ɗanka? Ka san halin Hafiz da ba zai taɓa amincewa da wannan abun ba, kuma ka san ba sa jituwa da yarinyar nan. Wallahi ba na so wani mummunan abu ya faru ta sanadiyar wannan abun. Hafiz ya riga ya tsayar da matar aure, Ummi yar gidan Jamila ƙanwata, yau dama yake cewa zai yi maka bayani sai a je a nema masa aurenta." Miƙewa yana mata wani irin kallo ya ce, "Babu abin da ya dame ni da wannan maganar, ni me yasa ke kin san da maganar tuntuni baki faɗa min ba sai yanzu? Ku wannan abin ya dama, ni dai na gama magana. Idan ya ga yana da ra'ayin auren su duka sai ya aura. Dama ita Asiyatu nan gaba na nake so ta zauna ko bayan ɗaurin auren saboda karatunta. Ita Ummi ɗin idan ya amince zai zauna da su sai ta tare a gidansa kafin ita Asiyan ta kammala makaranta." Momi bakin ta ya mata murs ta bi shi da kallo kawai jikinta duk yayi sanyi. Anya ko Hafiz zai amince da wannan haɗin nasa da Asiya? Gaskiya akwai babbar matsala a nan gaba. Miƙewa ta yi da sanyayyen jiki ta haura saman Hafiz ɗin ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ganinsa kwance kan dadduma yana rawar jiki ya sanya ta ƙarasa kusa da shi da sauri ta tarairayo shi tana tattaɓa shi. Hafiz ta kira sunansa, da kyar ya buɗe idonsa ya kalle ta ya mayar ya rufe yana riƙe hannunta. Zafin hannunsa ya sanya jikin jikinta tsinkewa. Furab na nema ya kashe ɗansa da zafin zuciyarsa. Kansa da ke cinyarta ta ijiye kasan daddumar da sauri ta miƙe ta fita daga ɗakin ta haura saman sunan ta tarar da Furab ɗin ya fito daga toilet da alamar wanka yayi. Ta ce, "Labai, jikinsa fa yayi tsanani wallahi, zazzaɓi mai zafi ne yake damunsa." Cikin tsantsan ɓacin rai ya ce, "Rahama, idan kika sake yi min wata magana kan yaron nan ranki zai yi mummunan ɓaci.
Ke da kika ga zaki iya wahalar da kanki akan sa, sai ki je ki ta yi, ni ba yaro ba ne. Duk wani shiri da ƙaryar da Hafiz zai yi a tafin hannuna yake. Yana ƙara maganar sai ya wuce sif domin shiryawa. Mami ranta ya ɓaci sosai amma bata nuna ba, ta ɗauki wayar shi da ke bed ta kira family doctor su Dr. Nasir ta shaida masa abin da ke faruwa. Tana gama wayar ta ijiye ta kama hanya ta fita daga ɗakin, kwabi ta kansa bata yi ba. Tana sauka ƙasa, Farhana da Asiya sun shirya tsaf suna kan dining suna jiran sakkowar su. Ganin yanayin momi din ya sanya duk jikin su yayi sanyi. Farhana ta ce, "Momi, har yanzu Bros bai shigo gida ba?" A sanye momi ta ce, "Gida ya kwana, sai dai bai da lafiya, zazzaɓi ke damunsa. Ku zo mu je ku duba shi, yana sama a kwance." Asiya ta ji gabanta ya faɗi, inna lillahi ta ambata a zuciyarta. Da sauri ta miƙe tsaye don har sai da momi ta yi mamakin shiga damuwarta. Saman Hafiz din suka nufa kai tsaye. Yana nan kwance kan dadduma, idonsa a rufe yana jawo numfashi da kyar. Jin shigowar sai sanya ya buɗe idonsa, dishi dishi yake ganin sa saboda tsananin ciwon kan da ke damunsa. Momi ta kira sunansa, "Hafiz, sannu." Ya dan daga kai a hankali ya ce, "Momi, rufe da bargo, sanyi nake ji." Farhana ta je ta ɗauko bargon ta zo ta sa masa a jiki ta ce, "Bros, sannu." Hannunta ya rintse jikin nashi da kyar ya ce, "Baby." Sai ta sa kuka. Asiya kam tsaye ta yi a kansa, duk jikinta ya shiga. Ji ta yi komai na duniya ya sire mata, rabar ranta babu lafiya. Mami ta ce, "Yanzu Dr. Nasir zai zo ya duba ka Hafiz, dan Allah ka daina saka damuwa a ranka. Komai kaga ya faru makaddari ne." Ya ce, "Momi, ni fa wallahi ba auren da Daddy zai yi min ne ke damuna ba, illa maganganun da ya yi min masu muni jiya a ofis. Duk sanda na tuno sai na ji tamkar kaina zai yi bindiga." Mami ta ce, "Kai da shi kun saba irin wannan, to miye kuma na sa abu a rai tun da ka san halinsa?" Cije leɓen sai yi kawai yayi shiru, zuciyarsa na yi masa wani irin suka. Ɗakin yayi shiru, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Wayarsa da ke kan duruwa ta soma ringing, yayi saurin ɗagowa suka haɗa ido da Asiya da ke kusa da inda wayar take a tsaye. Fuska ya ɓata ganin ta, kafin ma yayi magana ta ɗauki wayar ta miƙa masa. Ita tausayi ma yake bata, sai dai kuma maganar auren nan nasa na sawa ta ji ta tsani rayuwar da take yi a duniya. Idan akwai abin da ta tsana to bai wuce ta ji ana wannan maganar ba. Safina ce take ta kiransa tun ɗazu bai ɗauka ba. Mami ta kalle shi ta ce, "Waye wannan yake kiran ka da sanyin safiya?" Cikin sauri ya datse kiran wayar ya ce, "Friend ɗina ne Isa." Momi ta ce, "Ayya Allah sarki, ba sai ka ɗaga ka yi masa bayanin baka jin daɗi ba?" Ya ce, "Momi, rabu da shi kai." Wayar ya mika mata, ita kuma ta mika wa Asiya wayar ta ce ta ijiye masa kan durowa. Asiya na ƙoƙarin ijiye wayar text message ya shigo, ga abin da ta gani a rubuce. "Haba Hafiz, wannan wani irin wulakanci ne kake min? Na san na yi maka laifi amma ai na baka haƙuri. To ba sai ka haƙura ba, wallahi kwana biyu ina tsananin kewarka da sha'awarka. Ka riga ka saba min da salon soyayyarka, jikina na buƙatar ka. Ina so ka zo ka tsotse min inda ke min ƙaiƙayi. Duk sanda na tuna da salon soyayyarka nakan shiga mungun hali." Asiya ta ji wani lafiyayyen gumi na tsatsafo mata a jiki, wasu maganganun ta fahimta, wasu bata fahimce su ba. Ta dai fahimci duk wacce ta yi masa wannan test ɗin ba mutuniyar arziki ba ce. Tana zargin tana daga cikin lalatattun matan da yake nema. Ji ta idanuwanta ya ciko da ruwan hawaye, sai kawai ta dukufar da kanta ƙasa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ta kalli Farhana ta ce, "Ki sauka ƙasa ki gani, idan dakta ya iso sai ki shigo da shi." Farhana ta cire hannunta da ke cikin na Hafiz ta sauka ƙasa, nan ta ga Furab cikin shirin fita don har yayi break ɗin shi. Ga dakta Nasir ya iso suna gaisawa. Ta ce, "Daddy, an tashi lafiya?" Ya amsa cike da kulawa yana nazarin ta kafin ya ce, "Ina Asiya, ba ku wuce makaranta ba?" Kanta a ƙasa ta ce, "Tana sama, mami ce ta ce mu duba yaya Hafiz bai da lafiya." Tsake ta ce, "Maza hauki ce ta sako ku tafi, bana son shiririta." Jiyawa ta yi da nufin komawa saman, Dr. Nasir ya rufa mata baya. Shi kuwa fura ficewar sa yi ba tare da yayi tunanin zuwa duba jikin Hafiz ɗin ba, don duk a tunaninsa ƙarya Hafiz ɗin yake. Dr. Nasir na ganin yanayin jikin Hafiz ɗin da rashin ƙwarin jiki ya gane yana buƙatar ruwa a jikinsa, na haka sai ya ɗora masa ruwan, kana ya sa shi dole ya sha tea mai kauri, sannan ya bashi magani. Ya kalli Momi ya ce, "Zazzaɓi ne mai zafi, ya jima yana yin sa a tsaitsaye, shi yasa ake so da mutum ya ji shigar ciwo ya nemi matakin kare kansa ba sai ya kai ga kwanciya ba. Amma dai duk da haka da akwai damuwa, ita ce kuma ta haddasa masa ciwon kai mai tsanani." Mami ta ce, "Insha Allah tun da ka ɗora shi kan magani za a dace." Dr. Nasir ya haɗa kayan aikin sai ya yi masa sallama ya tafi, bayan ya nuna wa Momi yadda za ta yi ta cire masa ledar ruwan idan ya ƙare. Suna zaune suna firar jefi-jefi sai kawai ta ji muryar sai yana faɗin, "Momi, ki yi haƙuri da tsaikon da aka samu ta ɓangare na. Insha Allah tunda kina son aure na da Ummi, zan yi ƙoƙarin na je mu yi magana da ita. Yanzu ki sanar da Daddy cewa ita na zaɓa a matsayin matar aure na." Momi ta sauke ajiyar zuciya mai zafi ta ce, "Maisan, na gode sosai da ka amince za ka auri Ummi domin zumuncin mu ya sake kulluwa da ƙanwata.
Allah yi maka albarka, sai dai kuma hanzari ba gudu ba. Irin Salim shi yana so yayi bacci ya ce, ban fahimci wannan Hausar ba, Momi. Murya a sanye ta ce, yanzu kafin na shigo guri na muka gama magana da daɗin ku. Ya riga ya yi maka matar aure, idan kuma kana ganin zaka iya haɗa mata biyu shikenan. Kallon ta kawai yake yi, bakinsa ya yi masa nauyi sosai, ya rasa da wacce kalma zai furta mata magana. Ya ce, Momi, wannan maganar ba ta da tushe ballantana makama. Wani irin mata biyu? So ake tension ya kashe ni kenan? Ko wace ce wannan dole ta yi haƙuri, aure dai yake so na yi, shikenan zan yi, na amince zan auri Ummi. Magana ta ƙare, dama yau ne wa'adin kwanakin da ya ɗiba za su cika. Kuma kin yi masa magana ya ce ga zaɓinsa, to ni ba zan haɗa mata biyu ba, gaskiyar magana kenan. Ta ce, mai son bani da kwanjin da zan kare kaina gurin daɗin ku, bana zuga ka, ƙoƙari nake akwai da yaushe ka yi masa biyayya, amma kullum cewa yake ni ke zuga ka, nake daure maka gindi. Yanzu idan ya ji cewar ka ɗauki Ummi ka bar zaɓin da ya yi maka, kaga sai zargin sa ya tabbata. Dole ka yi haƙuri ka amince da buƙatar sa, ka haɗa su ka aura duk su biyan. Gabaki ɗaya ma ji yayi ya ji sauƙi, ya soma ƙoƙarin miƙe zaune yana ƙoƙarin cizge ruwan da ke jikinsa. Lallaba shi ta yi ya kwanta yana wani irin gumi, ya ce, Momi, wai wannan wace irin rayuwa ce? Ni zan tattara kawai na bar muku garin na huta, ni ban ga yarinyar ba, ban san a inda take ba, sai a ce za a aura min ita da ita, wannan bayi ba ne Momi. Ummi na san ta, yar uwata ce ita, wannan da yake ƙoƙarin haɗa da ita ban taɓa ganin ta ba. Haba, sai ka ce a zamanin jahiliya, ni fa namiji ne ba mace ba da za a dinga yi min kutse. Momi, ni na gama magana, Ummi na zaɓa a matsayin matata. Idan Daddy ya sake ya ɗaura min aure da koma wace ce in ba Ummi ba, to a ranar zan sake ta. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta